Shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Adamawa ALGON, Honorable Jangir Rufa'i, barkamu da haka.
Barka dai.
Ya gajiya?
Lahiya.
Na kana murmushi, me ya faru ne? Rahotanni ke cewa an kusa baiwa hamata iska tsakanin wasu shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Adamawa.
A gaskiya yanzu ina jin shi daga gare ku. A rayuwa a kulle yomi, Bahaushe ya ce haƙori da harce sukan samu saɓani, amma ya hana harce ya tona abin da haƙori ya ciza? Bai hana ba. A tsakaninmu 'yan adam za a samu rashin jituwa, amma abin da ke ban mamaki yadda mutane kuma za su ɗauki wannan rashin watakila saɓani ko kuma ɗan musu akan wani abu, su zo su mai da shi kamar faɗa, su mai da shi kamar wani abu, shine abun mamaki.
Lokacin da abu ya faru, me ita ƙungiyar ta ALGON ta yi, ta kawo fahimtar juna tsakanin waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi biyu?
Kyakkyawan fahimtar juna ma.
An sasanta su kenan?
Ba matsala tsakaninmu camomi, shugabanni muke, muna shugabantan al'umma. Ban yi tsammani akwai chairman wanda zai ɗauki rantsuwa da Ƙur'ani ko da Bible zai yi kaja zai taimaka wa al'umma, al'umman karamar hukumarsa suna kallon shi yana shugabantansu, ka'an nan ya zo ya zubar da mutuncin wannan al'umma. Ban yi tsammani akwai mutumin da zai wannan ba, babu shi.
A so tare ana zargin kan cewa ku shugabannin ƙananan hukumomi ba a saka muku mara, abin da ake kira autonomy. Ya shugabannin ƙananan hukumomi kuna da yanci a Adamawa, ku shugabannin ƙananan hukumomi?
Ai kai ɗan jarida, kai ya kamata ka faɗakar da sauran al'umma, saboda ɗan jarida yana da yanci, yana da yanki inda zai je ya binciki rahoto, ya gani wa idanunsa, ka ya tabbatar wa idanunsa da hankalinsa. A jihar Adamawa ƙananan hukumomi 21, ina baka alwashi ka je ko ina ka tambayi duk wanda zaka tambaya. Yadda na faɗa haka zan faɗa, haka yake, haka zai kasance. Shi gwamna bai taɓa cewa ya sa ya sunduma kansa ko hannunsa a asusun ƙananan hukumomi ba. Ya ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu, kuma shi muke yi daidai gwargwado. Za ka ga akwai ayyuka wanda suke tafiya a ƙananan hukumomi, amma in ƙarya nake, ka je wasu jihohi ka je ka bincika menene ƙaramar hukuma ta kan iya yi a wannan jiha, ka zo kuma haɗa da Adamawa. Idan ka haɗa za ka san akan cewa lallai shi autonomy da ake faɗan na akwai shi Adamawa ko babu.
Honorable, wasu na ganin kamar kan cewa ƙananan hukumomi sau tare kan zama tamkar a kufayi, ana alakanta ƙaramar hukuma da kasuwan da ake ci a ƙarshen wata. Me ke faruwa ƙananan hukumomi? Sai a ƙarshen wata ne lokacin biyan albashi ake zuwa kokoya?
Wannan a da kenan, don a da kafin mu zo mun samu ƙananan hukumomi kamar haka, sun zamanto kamar kufayi. Ma'aikata za su zo aiki su kasance sun yi aiki na kwanaki 30 ba a ba su albashi. Amma a yanzu ka sani, ka tabbatar, ka hakikance albashin ma'aikata suna samun sa a kan kari kafin 23, 24 ga wata kowanne ƙaramin hukuma za su karɓi albashinsu. Me yake hana ma'aikata zuwa? Babu shi. A da ne a ƙananan hukumomi sun zama to kamar kufayi, kamar da shike ni yanzu mai magana akwai albashin da nake biya na ma'aikata wanda ba biya su ba, ɗumbin miliyoyi. Yanzu hakan nan ina kai, kuma da yardan Allah zan karasar musu.
Ku ne fa shugaban ƙananan hukumomi, a wasu na ganin kamar kan cewa da daman ku sun tare a fadar jiha, wani lokaci ma har ana cigiyan wasu su akan daɗe ba gan su ba. Mene gaskiyar wannan batu ne?
To gaskiyar magana shine na fi so kai ɗan jarida ka kai ziyara a karamar hukuma, ka ce ka zo ka ga chairman na karamar hukuma, ce da kai yana Yola kuma ba abin da ya ajiye sai Yola yana hutawa. In kai wannan kaga sai ka kawo mu hujja. But ina a matsayin na shugaba ina tabbatar maka akan cewa duk chairman da ka gani a fadar jiha ya zo ne aiki watakila, amma an baka ba dukkan mu muna zanne a ƙananan hukumomi.
Kwanan nan an ɗan ji shiru, amma a baya an samu sakun taga tsakanin wasu shugaban ƙananan hukumomi da kansilolinsu. Wai me ke faruwa ne ana nuna yaza?
Shine shugabanci kuma shine demokradiyya. Wani lokaci idan babu haka babu gishiri a ciki. Zaka ga kowa yana da nasa bajinta, kowa yana da nasa gwaninta sai ya nuna. To amma a duk a ƙarshen ai me kaje faru, ai an sansanta. Kuma haka za a ci gaba da tafiya da yardan Allah a kawo mutane Adamawa abin da suke buƙata.
Ganin abubuwan da suka faru a Adamawa na tashin hankali cikin kwanakin nan da ba a ji daɗi ba, shi ku shugabanni kun kawo ziyarar mubaya da nuna goyon baya ga shi mai girma gwamna. Me kuka faɗa masa ne, me ya faɗa muku?
A matsayinsa na gwamna haƙuri zai yi, don duk wanda Allah ya ba shi shugabanci ya zama to mai haƙuri. Na biyu, na ɗaya kenan. Na biyu, kamar da muka kai masa ziyara ya ba mu tabbaci akan cewa ya yi haƙuri kuma yana kan tukuma ya tabbatar akan cewa matasa An samu masa ayyukan yi. Mu ma a ƙananan hukumomi mu je mu tabbatar akan cewa matasan nan mun engaging ɗinsu a cikin ayyukan da za su yi, wanda zai ba su sukuni, zai ba su hanya wanda za su ciyar da kansu da iyalansu, kuma su kasance masu hankali wanda za su shugabanci al'umma nan gaba. Wannan haƙƙi ya rataya a kanmu kuma muna yin haka.
A baya rijiya ta ba da ruwa guga ta hana. Abin da ya shafi palliative na an ce an ba shugabannin ƙananan hukumomi, amma aka ji shiru har ɗan kawo tsaniya. Wannan karo idan aka ba da, kamar yadda shugaban ƙasa ke faɗi kan cewa akwai wasu kuɗaɗe da za a ba da, me za ku yi ne?
To a wanne ƙaramin hukuma ne aka ba shi palliative wanda bai bayar ba?
Ko kun ba da?
Wane ne aka bayar wanda ba bayar ba?
Ya kuka raba naku a ƙaramar hukumar ka?
Ai ka je ka tambaya wani. Ai ka tambaye ni na gaya maka, watakil abin da zan gaya maka ba zai gamsar da kai ba.
To faɗa masu kallon.
Lokacin da muka bayar, ba taba ba mu a palliative daga state government kan nan mu kai shi ƙananan hukumomi ya yi kwana 3 ba mu raba al'umma ba. Kuma mun na tabbatar maka mun sha karɓan wannan abun, akwai shinkafa, akwai su masara, akwai su ba dai babu, da su taliya, da su mai, da dai sauransu. Mun raba shi, akwai shi a record, kuma an yi publishing, an sa shi online. Ba wani ƙaramin hukumar da zaka je ka samu wai da kayan abinci makil
An raba jama'a ko shugabannin jam'iyya sun samu?
A ƙwarai kuwa, duk wanda ya kamata ya samu ya samu.
To a ƙarshe, an ce ba ci gaba da samu ba tare da zaman lafiya ba. Ku shugabannin ƙananan hukumomi, me kuke yi ne musamman ma abin da ya shafi zaman lafiya da kuma tsaro? Ɗaya daga cikin yankin ka na kan iyakan Najeriya da Kamaru, me kuke yi?
To, a shekarun ka nawa Adamawa?
Ina tuna ɗan kwan biyu.
Kana nan ko?
Eh.
Ina iya tunawa war haka shekaran da ya wuce 2019, ka duba scenario wanda ke tafiya a Northern Senatorial, maganar security, ka yi comparing da yanzu ya yake. In akwai improvement, to a sai muna aiki akan tsaro.
Wani mataki kuka ɗauka don tabbatar da tsaro ne?
Matakan tabbatarwa akan cewa mutane mu su samu zaman lafiya kuma shi muke kai kuma akai muke.
Wani kira kuka yi wa jama'a kuma kan zaman lafiya na musamman ma hannu ɗaya bai ɗaukan jinka?
Haƙuri da du'a'i. Al'umma su yi haƙuri. Gwamnati ba bai yiwa a ce abin da kake buƙata ka same shi nan da nan, sai ka yi haƙuri. Ka'an nan kuma shugabanni ne mu bi su da addu'a, domin shugaba du'a yake buƙata. Da in shugaba ya gyaru, al'umma sun gyaru. Idan shugaba ya lalace, al'umma sun lalace. Ba ma fata al'umma mu sun lalace, gyaruwa muke buƙata.